Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin Toka kashi na 60. Haka zaka ce Habib, duk irin ɗawainiyar da na sha da sanka, amma ka samu dama kana son sadaukar da ni ga wani namijin da ya ci zarafi na a rayuwar auren mu? Ikram ta faɗa cikin share hawayen kan fuskar ta ce, yanzu na gane ni ke haukata, yanzu na tabbatar da abin da zuciyata ke faɗa min a baya ina ƙaryata ta. Dawa ni kaɗai ke son ka, ni ke tunanin ka, ni ke da burin kasancewa da kai, ni kaɗai ke haukata. To bar na faɗa maka abin da baka sani ba. Idan har haka ka zaɓa, na gwammace na mutu babu aure. Da sauri Ikram ta balle murfin mota ta waje tana kuka. Da sauri Habib ya balle murfin mota biyu ta a baya, yayin da ko sauraron sa bata yi, tana gudu gudu sauri sauri cikin fashewa da kuka. Da makota Habib ya da ƙarfi rungume ta tsam a jikinsa, yayin da ta saki kuka ta kankame ta cikin jikinta cikin lumshe idanu. Hankali yake shafa bayan ta yana cewa, "I'm sorry Habibti, I'm sorry. I don't mean to hurt you. I love you. Ina son ki kamar raina. Kawai ina son sanin abin da ya raba ki da mijinki, domin ni shaida ne Akram na son matarsa. Duk da cewa bai san so ba iya fahimta ta da shi, amma yana son ki Ikram." Tura sai Ikram ta da ƙarfi daga jikinta cikin sakin kuka ta ce, "Shi mutumin da kake karewa, ka san me ya min? Ka san me ya min ne? Amma kana fata na koma masa? Wannan shine son da kake min Habib? Kana so na ci gaba da rayuwa da abin da bana so Habib? Wannan shi ake kira da su? Idan baka san zaman auren da na yi ba Habib, yau zaka sani." Cikin kuka Ikram ta kwashe irin rayuwar da ta yi a gidan Akram ta ce, "A kullum ina rayuwa ne kamar baiwa, sannan kana fata na koma?" Jawo ta jikinsa Habib ya cikin zubar da hawaye ya rungume ta tsam yana cewa, "I'm sorry Ikram, I'm sorry." Yana shafa bayan ta cikin lallashi yayin da Ikram ta kankame tana tsananta kukanta. Hannunta ya kama suka karasa bakin mota, ya buɗe mota, murfin mota ya shiga ya zagaya mazaunin direba ya zauna. A hankali ya tallabo fuskar ta suna fuskantar juna. A hankali Habib ya sanya tattausan hannunsa yana goge mata hawayen fuskarta. Ya matso da fuskarsa dab da tata. Ƙasa da idanunta, eyelashes ɗinta da suka jike da hawaye yake kallo. A hankali ya ɗaura labbansa sama tana cikin nutsuwa. Yake tsotson bakin nata. A hankali ya ɗago idanunsa yana kallon idanunta da ke lumshe yayin da labbanta sun jike da saliva ɗinsa da ke manna bakin su waje ɗaya. A hankali yake tsotson labbana da shi mayen santa da ƙaunarta. Kwantar da seat ɗin motar yayi, Akram ta kwanta har lokacin idanunta na lumshe. A hankali ta buɗe rannin idanunta tana kallon sa yayin da sansa da ƙaunarsa ke narke mata a cikin zuciya. Cike da kunya ta kawar da kanta, a hankali ya rungume ta ta bayan. Yana goga mata lallausan sajensa saman fuskarta yayin da karan hancinsa ke gogar dokin wuyanta. Sun ɗauki lokaci mai tsawo babu mai magana cikin su sai bugun zuciyoyinsu da ke tashi. A hankali Ikram ke fidda hawaye wayanda bata san ko na menene ba. A hankali hawayen Habib suka sauka saman fuskarta. Lumshe idanunta ta yi ba ta fatan aikata abin da zuciyarsa ke ɗaura sa. Cikin muryar raɗa ya ce, "Babu abin da zai fasa auren mu sai dai mutuwa. Zan baki farin cikin da yake fata Ikram. Ina ji a jikina dama ta ɗaya ce ta kasancewa da ke a duniya. Ba zan yi wasa da damar ba da Allah ya ba mu ba. I promise you Ikram. Sai dai ina baki shawarar ki tunani mai kyau kafin auren mu ya tabbata. Ina son ki Ikram." Ikram da idanunta ke lumshe tana sauraron Habib tamkar mai bacci. A hankali ya dago da kujerar motar gami da ya gyara wa Ikram mayafinta da ya zame baki ɗaya. Jikinta a sanye ya ma motar ki suka harba kan titi. To bayan sallar Maghrib Ikram ta shigo cikin gidan, gidan makile ke da yan uwa da abokan arziki. Don haka ma bata fahimci lokacin da Ikram ta shigo cikin gidan ba. Ɗakin ta nufa a hankali ta murda ƙofar ta shiga jikinta a mace. Su Yumna na zaune cikin ɗakin, jakar hannunta aje tare da zare mayafinta da takalmin kafarta. Towel ta ɗaura ta shige toilet ta rage kayan jikinta. Sakarwa kanta shower tana dukan fresh neck skin ɗinta. Wasu hawaye yake bin kumatunta. Cikin jacuzzi ta zame tana hasaso yanayin da ta gansa. Hakika ya tashi daga mutumin da ta san shi baki ɗaya ya sauya kuma abin tausayi. Ina za ta sanya zuciyarta take tambayar kanta. Wa za ta bari, wa za ta ɗauka, shine abin da zuciyarta ke bata amsa. Ko dai ta shige uwa duniya ne kawai. Lokacin kowa zai manta da ita sai ta sake wata rayuwar. Da ƙyar ta kammala wanka ta fito, kayan bacci ta sanya ta fito lokacin Nafisa ta kwanta. Yumna na waya, Safna na chat. Can nesa da su ta zauna Safna ta ce, "Me ke faruwa ne Ikram, tunda kika fita kika dawo mood ɗinki ba daidai yake ba? Me ke faruwa ne?" Lumshe idanunta Ikram dai a hankali ta fashe da kuka. Da sauri Safna da Yumna suka kanta suna cewa, "Menene Ikram, Habib ya miki wani abin ne?" Girgiza kai Ikram dai suka ce, "To me ya faru?" Suka jefa mata tambayar cikin shekar murya ta ce, "Kowa laifi na yake gani, kowa haushi na yake ji, ciki har da ku kun share ni tunda kuka zo ba ku da lokaci na saboda dan uwanku." Haba Ikram, ki daina faɗin haka. Babu wani haushin ki da muke ji, babu wanda ya isa ya canza kaddarar mu. Ba mu taɓa riƙe ki ba ko da sau ɗaya. Don Allah ki daina wannan tunanin. Lumshe idanunta Ikram ta miƙe hankali ta sanya hijab. Dama ta ɗauro alwalarta da duma ta shimfiɗa ta da sallah, kasancewa lokacin maghrib ya wuce. Don haka tana idar da magriba ta miƙe ta yi isha'i. Tana nan zaune tana lazimi har su Yumna suka kwanta. Tana zaune saman dadduma, a hankali ta miƙe da zara hijab ɗin jikinta tana mai kai kawo bakin window jefi jefi tana leƙa shashin Akram ɗin yayin da hawaye yake sako mata. Wannan kenan.
To a can Abuja kafin gidan mahaukata, gobara ce ta kama yayin da mahaukata ke ihu da kururuwar ceton ransu. Tsaye take cikin sakin mugun murmushi tana ci gaba da cinnawa inda bai samu wutar ba ya samu hanci. Tana manne da face mask. Biro ta ɗauka da ke saman tebur yayin da ake tattare mahaukata domin keɓe su. Cikin sanda take taka tare da mukarrabanta na cikin gidan masu irin larurarta. Wata makaciyar lafiya ta yi ma fusgowa ɗaya cike da mugunta ta murɗe mata wuya gami da cika mata biron hannunta. Take ta faɗi matatta. Makullin hannunta ta zare ta yi ofis ɗinta da sauri ta shiga cikin kayan malaman asibiti ta shirya fuskarta. Fuskarta na sanye da face mask, idanunta manne da farin glass. Farin glass ɗin doctor ɗin da ta jima da kashewa. Ta fito daga cikin asibiti yayin da ake tattara mahaukata cikin mota. ID ɗin doctor ɗin da ta kashe ta nuna ganin security ƙofar zai kawo mata gargada. Bata ba da Umar bai kai da ba da umarni ba, kayar da shi aka murɗe masa wuya ta baya. Da sauri ta fice tare da makarabanta na cikin gidan suka yi waje. Suna ficewa suka kwasa da gudu, kowace ta kanta. Sai da suka yi nisa ta cire mask ɗin da ke fuskar tana haki cike da farin ciki haɗe da ɓacin rai da ke kan fuskar tana mai da numfashi. Ai da mata faɗa za ta dawo. Zai sha mamaki, yanzu aka fara sai ya aure ta. Ko da hakan na nufin za a yi kare jini biri biri, musamman da ta samu labarin rabuwar aurensa. Dan duk da tana gidan mahaukata tana da yara a waje masu kawo mata information kan waje. Dan su suka kawo mata abin da ta cinnawa asibitin ma ya kama da wuta. Dariya ta fashe da ita ganin cewa ta fito salon alin. Taxi ta tara da aka wuce da ita gidansu. Mai taxi na parking ta fito waje ba tare da ta ko biya sa kuɗin sa ba, sai dai ya bi ta da Allah ya isa kawai. Da ƙarfi ta hankaɗa ƙofar gidan cikin ɓacin rai. Mai gadi da ke zaune a zabure ya miƙe na kallon ta cikin tsantsar tashi hankali. Lokaci ɗaya jikinsa ya ɗauki mugun rawa dan kara masifa ce. Wani kallo ta watsa masa ta cikin gidansu, nan ma banka ƙofar falon ta. Daɗin Kara da ke kallon news miƙewa ya a zabure yana kallon ta furta, "Kara!" Cikin ɓacin rai take kallon uban nata cike da tsana. A hankali ta ko zai zo gare ta duk da tsoron yanayin ta ya ce, "Kara!" A ƙarshe ta ce, "Don't." Sama ta da sauri kayan da ta fara loda cikin yan jaka. Bindiga ta da ke cikin drawer ta ɗauka wanda babu wanda ya san da ita. Sannan ta sauya cikin black wando da riga ta fito da sauri, hannunta riƙe da kaki. Daɗi ya ce, "Idan zaki je, Kara?" "Babu ruwanka da inda zani." Momi da fitowarta daga kicin bari ta da kayan hannunta ta ce, "Kara!" Kara da ke huci ta ce, "Yes Kara, then what?" Allah ya sa na ji labarin wani cikin ku ya ce ya ganni. Ta yi waje da sauri. Motar da ke fake black jeep ta shiga da mugun ƙarfi ta da bas. Mai gadi ya wangale mata gate ta fice kamar za ta take sa. Gudu take tsula kan titi har ta isa wani waje ta faka motar ta. Wani gida ta nufa hannunta riƙe da jakar kuɗi. Tana shiga wasu guys suka miƙe murɗaɗa da su. Kallon ɗaya zaka musu ka san ba su da kirki. Ba ta hanya guys ɗin suka yi ta shigo, jakar kuɗin hannunta ta watsa musu. Ya isa tsakiyar falon ta ce, "Ina fatan kun binciko min duk abin da ke going. Duk abin da kika tsara ya kammalu. Yanzu haka baki ɗaya suna Kano." Lumshe idanunta Kara ta cikin sakin dariya ta amshi wata jikka tana dariya suka fito tare da guard ɗin suna take mata baya suka shishige mota. A guje suka harba kan motar titi. Gudun da suke shararawa ya sanya suka iso Kano da wuri. Hotel suka sauka kasancewar Kara kuma za ta ba a karan mamaki. Baki ɗaya ta kasa zaune ta kasa tsaye, hannayenta na ɗaya akan ƙirji tana fama zagaye a cikin ɗaki. Tana son magana da shi, tana fatan ya amince da buƙatar ta na amsa twins su dawo hannunta. Tana da tabbacin Habib zai riƙe su baki ɗaya ita da 'ya'yanta. Ya kamata ita ma ta saba da yaranta. Ƙarar buɗe gate ya sanya ta ƙarasa bakin window da sauri tana hangen sa a daidai ya daidaita fakin. A hankali ya buɗe murfin motar ya fito. A galabaice yake, ko daga yanayin tafiyarsa za ta nuna baya cikin hayyacinsa. Buɗe back seat ya cikin rashin kuzari. Ya ɗauki Afra da ke bacci ya sanya ta saman kafaɗarsa yana tafiya a hankali cikin dauriya. Dan jiri ke ɗibarsa, komai bibi yake gani yayin da jinin da ke zuba a hancinsa ya gagara tsayawa. Da ƙyar ya iya hawa sama ya kai ta ɗaki ya shimfiɗar da ita. Sai da ya samu hutu na 'yan mintoci ya fito ya ɗauki Afnan tare da rufe motar. Ya shige ciki, ko kulle sashen sa ya kasa. Turo ƙofar kawai ya haye sama yana shimfiɗar da Afnan waje. Ya ƙara fita ya ɗauko trolley ɗinsa ga baki ɗaya duk cikin dauriya ya daɗe yana mai da numfashi. Ya soma rage kayan jikinsa. Toilet da shiga ya sakar wa kansa shower. Ya jima a haka sannan ya ɗauro alwala ya fito. Long pencil jeans ya sanya da shishish mara nauyi. Ya shimfiɗa da duma ya rama sallolin da ake bin sa. Yana idarwa ya miƙe hankali ya ƙarasa wajen trolley ɗinsa ya zipping jakar ya zaro magungunansa. Kit ɗin da ya aje shi ne ya faɗo. Zaunawa ya a hankali hawayensa ke sauka saman kit ɗin, jikinsa na rawa ya buɗe kit ɗin. Sarƙar Ikram ta bayyana. Ɗaukar sarƙar yana kallo, hannunsa na ci gaba da rawa. Faɗuwar sarƙar ta daga hannunsa lokaci ɗaya sarƙar ta buɗe. Dam ƙirjinsa ya kuma bugawa. Rantsa idanunsa ya zuciyarsa na tafarfasa kamar za ta yi tsalle ta fito. Kansa ya cuta a cikin cinyoyinsa yayin da hawaye yake sauko masa masu ɗumi. Dan dago idanunsa ya ƙara satar kallon sarƙar. Hoton Habib da na Ikram ne ya bayyana wanda ya gani karo na biyu kenan. Hannunsa da ke kakarwa ya kai ya ɗauka. Kallonsa yake cikin hoton yana murmushi da ya fi kuka ciwo. Ba tare da ya sha maganin da ya ɗauko ba ya ƙarasa saman dadduma ya kwanta yana rawar sanyi.
Wani zazzafan zazzaɓi ne ya rufe sa. Kansa na cigaba da ciwo kamar zai rabe biyu. Hancinsa na fidda jini, ya sanya hannu yana gogewa kamar mai haɓo. Mayafi ta yafa kanta mai taushi mai ɗan girma cikin sanda ta fito daga cikin gida ta yi sashen Akram. A hankali ta buɗe ƙofar ta buɗe cikin gidan ta shiga. Sama ta haye a hankali ta buɗe ƙofar ɗakin gudun kar ta tashe su daga bacci. Bakin gado ta isa tana kallon twins da ke shimfiɗe, ko kayan bacci babu a jikin su. Bedside lamp da ɗakin kunne. Bakin gado ta duke cikin zubar da hawaye tana shafa kan twins ɗin ta ce, "I'm sorry twins, I'm sorry, ina cutar da ku yara na, ku yi haƙuri, ina son ku. Ba buri na ba ne ba barin ku ba, sai dai babu yadda zan yi, abin da nake so ya rufe min idanu." Karkarwar da ta jinye ya sanya ta waiga, sai lokacin ta lura ba da Akram ba a saman gadon yake ba. A hankali ta dago ta da leƙa ƙasa, can ƙasa ta hango sa kwanciya dunkule na rawar sanyi. Da sauri ta miƙe ta kansa tana cewa, "Akram." Hannunta ya kama cikin rawar jiki ta ce, "Me ya same ka Akram? Me ke damun ka?" Ikram ta faɗa cikin sakin kuka dan ba ƙaramin tada mata hankali yayi ba. Hannunta ɗaya ta kai saman kansa wanda ya ɗauki mugun zafi kamar garwashi. Hannunta da ke cikin nasa ta zare da sauri ta shige toilet ta ɗebo ruwa a ɗan bucket ta fito. Duk duba ɗakin take ganin ko za ta samu abin da za ta yi masa amfani da shi. Ganin babu, ta zare mayafin jikinta, kasancewa yana da taushi. Cikin zubar hawaye ta dawo inda yake kwance ta burkito sa. Idanunsa da suka masa nauyi yake son buɗewa kaɗan kaɗan yana ganin ta biyu. Lumshe idanunsa yake da ke kuka duk ta ruɗe, jikinta na rawa tamkar wanda aka jona shokin. Haka ta kai hannayenta jikin Akram tana balle masa button ɗin rigarsa. Har fresh neck skin ɗinsa ya bayyana wanda ya ɗauki mugun zafi. Mayafinta take ɗan matsewa ya rage ruwan da ke jiki. Sake rumtsa idanunta ta cikin zubar hawaye tare da ɗaura mayafin saman goshinsa. A hankali yake buɗe idanunsa wanda suka masa mugun nauyi. Yana kallon ta. Ƙara sanya mayafin da cikin bucket ta matse tana danna masa saman fresh neck skin ɗinsa. Hannunta ya kama gam cikin nasa ya ɗan rankwafo. Ikram ta ɗan rankwafowa ta tana kallon kyakkyawar fuskarsa wadda ta ɗan faɗa sai karan hanci. Sai lokacin ya samu damar buɗe idanunsa ya sauke su akan fuskarta. Hawaye ne kawai ke gangaro masa gefen idanunsa. Gaba ɗaya ya galabaita. Zame hannunta Ikram ta sake danna masa mayafin da illahirin jikinsa sake. Rumtsa idanunsa wani irin ajiyar zuciya yake saukewa akai-akai. Dan numfashinsa ne ya soma canza sauti. Ya zama yana fitowa slowly tamkar wanda zai sume. Cikin wani irin yanayi na wahala ya kamo hannunta na dama ya riƙe cikin nasa hannun. Ganin haka yasa ta aje mayafinta a gefe. Ɗan rankwafowa ta tare da kawo bakinta daidai saitin kunnensa. A hankali ta soma hura masa iskar da ke bakinta a cikin kunnensa. Lumshe idanunsa ya da daɗin ƙamshin turarenta da yake ziyartar hancinsa. Yayin da iskar bakinta da ke hura masa ya kasance garkuwa wajen samun nutsuwarsa. A hankali ya ji wani irin salama na saukar masa. Cikin wani irin yanayi hucin numfashinsa ke gauraya waje guda. A hankali bacci fara fuskar Ikram ɗin. Firgigit sai ta tashi tana ci gaba da danna masa mayafinta a jiki. A hankali ya buɗe idanunsa ya burkito suna fesin juna. Hannunta ya kama ya sanya mata sarƙar ta cikin hannunta. Ƙasa da kanta Ikram ta ganin sarƙar ba ƙaramin kaɗuwa ta yi ba. A hankali ta ɗago mayan idanunta tana kallon ƙwayar idanunsa kamar yadda yake kallon ta. Hawaye ne ke wanke masa fuska, ya yi kalar tausayi. A hankali jini ya fara sauko masa daga cikin hancinsa. Cikin ruɗewa Ikram ta tallabo da fuskarsa ta ce, "Me ke damun ka Akram? Ka faɗa min, ba zan jure ganin ka haka ba." Ikram ta faɗa cikin sakin kuka tana son miƙewa ta ce, "Ya kamata su Abba su sani wannan ciwon ba na gida ba ne ba." Kama hannunta ya luwu ta dawo jikinsa gabaki ɗaya duk da bashi da ƙarfi. Kuka ta sanya ta ce, "Ka bari a kai ka asibiti, ciwon nan ba na zama gida ba ne ba Akram." Cikin ƙasa da murya ce, "Kar ki faɗa ma kowa." "Me yasa ba zan faɗa ba? Ya kamata a kai ka asibiti, wannan wani irin ciwo ne, me ke damun ka?" Cikin sarƙewa ya ce, "Migraine ne, tsabayen tunanin ki ya haifar min da haka Ikram. Bana jin zan kai labari. Ko haka na bar duniya na san kin damu da ni ko sau ɗaya ne." Ki sarƙewa harshe Akram ya ce, "Ki kula min da twins, kar ki bari su yi kukan rashin ki Ikram, rashi na Ikram. Ina son ki Ikram, ina son farin cikin ki, ina taya ki murnar mallaka abin da kike so." Akram ya faɗa cikin kakkarwa jiki yana shafa kanta. Kuka Ikram ta saki ganin zai sake jefo maganar da hankalinta ba zai ɗauka ba. Ta haɗe da labban soje guda tare da kama tongue ɗinsa. Ta ɗan yi sucking cikin son dakatar da shi. A tare suke sauke ajiyar zuciya. Kuka Ikram ta saki cikin rawar murya ta ce, "I'm sorry yayana, I hurt you, I'm sorry." Sake matsayi ta tare da sake kama lips ɗinta ya turo tongue ɗinsa. Tare da so mu jujjuya harshensa cikin bakinta. Numfashi kawai suke fitarwa yayin da suka ƙara shigewa jikin juna. Haɗuwar jikinsu guri guda shi ya sanadiyar faɗawarsu wata duniya ta daban. A hankali ya tura hannunsa cikin rigarta, ajiyar zuciya suka sauke a tare yayin da take fidda numfashi a hankali. Idanunta cikin nasa, lumshe idanunta tana mai jin yadda hannunsa ke yawo a jikinta. A hankali ya samu nasarar warware yar igiyar da ke jikin rigarta ya zagaya hannunsa cikin jikinta. Lumshe idanunsa ya kamar yadda nata ke lumshe. A hankali hawayen idanunsa ke sauka akan fuskarta. Hannunta ta ɗaura saman nasa, wani baƙon yanayi na ratsa ta a kansa.
Wani sanyi da nutsuwa na ratsa ta wanda ta jima bata samu kamar sa ba tun bayan rabuwar auren su. A hankali hawa yake wanke masa fuska haka bacci ya ɗauke Ikram manne a jikin Akram, yayin da shi kuma cikin dare ya juya mata baya. Ciwon sa ya tsananta. Washe gari da safe, misalin ƙarfe 10:30 na safe, wanda saura minti 30 a ɗaura auren Ikram. A hankali take buɗe idanunta, dan waiguwa ta ganin ya juya mata baya ya dunkule. Sai ƙara ba ta tausayi. A hankali take mai da rigarta wanda jiya ya fitali da ita cike da kunyar kanta. Hanta ta kai saman kansa cike da shagwaba wadda ita kanta bata san tana da ita ba, ta ce, "Akram." Jin ta ji shiru bai bata amsa ba, ta birkito salu ya biyo ta. Ihu ta fasa da ƙarfi ta ce, "Akram, kar ka mun haka, kar ka mun haka, Ikram." Ihu Ikram ta saki tana jijjiga sa gabaki ɗaya mutanen gida sashen Akram suka ɗunguma jin ihu Ikram wanda ya cika gidan. Ihun Ikram ya tashi twins cikin kuka. Ihun Ikram take cewa, "A'a, ba za ka ma haka ba, Akram." Kuka take kamar ran da zai fita. Su mama ne suka danno cikin ɗakin da su Nafisa. Su Abba kuwa tuni sun tafi wajen ɗaurin aure. Jabir da zai fita ihu Ikram ya maido sa. Duk da tashi hankalin da mutanen gidan suka shiga, hakan bai hana su mamakin ganin Ikram ɗakin ba cikin kayan bacci shi kuma babu riga. Jabir ne ya kansa cikin tashin hankali ya ce, "Me ya same sa?" Cikin kuka Ikram da duk ta ruɗe ta ce, "Daga bacci na tashi na gansa haka." "Bacci?" Ɗan ɗakin suka faɗa ana kallon kallon. Kuka ta saki ta ce, "Ku taimaka masa, Jabir, ka kai sa asibiti, tun jiya yake cikin ciwo. Na ce mu je asibiti ya ƙi yarda. Kar ka mun haka, Akram, ka tashi, ko ba dan ni ba ko dan twins. Wayyo Allah na." Jabir ne ya ɗauke sa duk da ba su da tabbacin yana da rai ko babu, dan bai kama da wanda ke da rai ba. Da gudu Ikram ta kwasa tana bin Jabir a baya, aka sanya Akram cikin mota, ta shige back seat tana gunjin kuka tana shafa kansa ta ce, "Ka tashi Akram, ka ji yayana, ka faɗa min duk abin da kake so, wallahi zan yi, amma kar ka mutu." Ikram ta faɗa tana murza hannuwansa ko zai tashi. Cikin asibiti Jabir ya faka motar ya zaro Akram da bai san inda kansa yake ba. Gadon taya aka turo aka ɗaura sa, Ikram na biye da gadon tana kuka har aka iso emergency aka dakatar da su. Sai lokacin Ikram ta lura da irin kallon da mutane ke mata. Rigar bacci ne a jikinta irin slick mai bin jikin nan, komai nata ana iya gani, musamman yadda rigar ta lafiya a jikinta. Kankame jikinta ta cike da tashin hankali ta isa bakin emergency ta dunkule tana kuka. Mami da shigo su yanzu da mayafi dan sun ga yadda Ikram din ta kwasa babu komai lulluɓi. Ya fa mata mayafin mami ta cikin sanyin jiki ta ƙara gyara zaman mayafin tana zubar da hawaye ganin cewa duk ita ta janyo masifa. Kuka kawai take. Doctor ne ya fito ya nemi Jabir ya bi su office. Suna shiga ya ce, "Mara lafiyar da kuka kawo yana buƙatar jini dan ya yi asarar jini da yawa. Kuna mai ciwo ya rufe sa haka? Idan shi ya ɓoye muku, ku ba ku da lura ne?" Jabir da kansa ke ƙasa ya ce, "Doctor, ka taimaka ka ceto rayuwar ɗan uwana. Ko nawa za mu kashe don samun sauƙin yaya? Insha Allah za mu taro matsalarsa da yadda Allah, amma sai kun taya sa da addu'a domin ciwon ya ci sa, da Allah ya taimake sa abin bai kai da zama kansa ba, bai kai da zama kansa na brain ba." Jabir da jikinsa ke rawa ce, "A ɗibi jini na to." Tare suka fito da doctor wanda hakan ya da faɗo wannan cikin asibitin cikin tashin hankali. Dan Yumna ta kira sa ta faɗa masa. Jabir kuma banda kiransa Abba babu abin da yake, sai dai wayoyinsu ba sa shiga, baki ɗaya sun kasa zaune balle tsaye. Kuka kawai suke, kowa ya kalli fuskarsa sai ya baka tausayi ba kamar mami. Inna kuwa na gefe tana jan salati tana kaɗa kai. Suna abu ne masu dauriya su ma ɗin kamar su kuka haka suke ji. Dan bai kamata a tare duka a zama ɗaya ba. A ɓangaren Habib ko ya kira layin Ikram ya fara irga domin jin ra'ayinta, ganin bata ɗauka ba ya shirya jiki babu ƙwari cikin da kake shadda sa white malum malum ya yi bala'in kyau. Yayin da Siya Umar ke tsokanar sa dan ba san halin da yake ciki ba, su san halin da ake ciki a can gida ba. Murmushin yaƙe kawai Habib yake gaban sa na faɗuwa kafin su wuce ɗaurin auren, sai da ya biya gida cikin gidansu maƙi nake da mutane. Aka yi ratsa dan yana son ganin Umma. Umma na ganin su ta saki murmushi, shi ma murmushi yake yi na yaƙe. A hankali ya faɗa jikinta kamar ƙaramin yaro ya sanya kuka wanda baya iya kiransa ko na menene. Sai dai Umma ta bar sa ana farin ciki, ta bar sa ana farin ciki ne. Yayin da kowa na ɗakin ke dariya ganin yadda ango ke kuka kamar mace. Sannan ya zame jikinsa daga yana goge hawayensa, kallon mutanen falon yake kamar mai musu gani na ƙarshe. Sosai jikin Umma ya fara sanyi da yanayin Habib ɗin, musamman yanayin kallon da yake masu, sannan suka fice daga gida. A hankali ta miƙe ta ƙarasa bakin ƙofar emergency ta leƙa dan ɗan glass ɗin da ke jikin ƙofar tana hange yadda likitoci suke iya bakin ƙoƙarin su don ceto rayuwar Akram. Kuka ta saki a hankali Ikram ta fara baya baya da sauri ta fice daga asibiti cikin gudu gudu sauri sauri tana kuka. Duk abin hawa da ta tsaida ba sa sauraron ta don ta fiye yi da mahaukaciya saboda tsabar tashin hankali da gudu take tafiya ganin cewa ta isa wajen ɗaurin auren. Tana son uban 'ya'yanta, tana son Akram. Sai jiya ta tabbatar wa kanta tana son Akram, tana masa mugun son da bata san lokacin da ya shige ta ba. Hakika Habib yayi gaskiya da ya ce ta yi tunani mai kyawu. Shi da mami gudu Ikram ke yi kan titi tana share hawayenta, da ƙyar take mai da numfashi tana tuno rayuwar da Akram sanya idanunta farin cikin rayuwarta. Da ƙyar take mai da numfashi tana ci gaba da gudu tana kuka, ba za ta jure rashin Akram ba. Bata aure ba.
Bata tunanin santa ya kai son sa ya kai har haka a cikin zuciyarsa ba. Baki ɗaya rayuwarta ta yi tunanin gangan jikinta kawai yake so. Sai gashi ta tabbatar da irin ƙaunar da yake mata. Kai canta sai da lokaci ya ƙure mata, ya za ta yi da Habib? Ta ina za ta fara? Daɗinta ɗaya ne da zarar ta tana da cewa Habib ɗin shirye yake ya barwa Akram ɗin ita, sai sanyi ta ji ya ratsa zuciyarta. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.